أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارينا da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 24 ne ga watan Almuharram, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 13 ga watan tara shekara 2020, inda kowane lokaci idan man ɗan samu dama, idan gari ya waye, muke ɗan aiko da wani abu zuwa ga 'yan uwa, wato da takin barka da safiya da kuma wayewar gari. Wanda suke kallo na yanzu za su ga na yi rubutu akan cewa ga wani gida na siyarwa, wa zai siya, wanda na sa masa alamar tambaya. A ƙarƙashin wannan akwai abubuwa kamar haka. Mun sani cewa ɗan adam yana da gidaje guda biyu. Gida na farko shine gida na duniya, gida na biyu shine gida na lahira. Gidan duniya babu tabbas, gidan lahira shi yake da tabbas. Shi yasa idan mutum ya mutu muka je muka binne shi a makabarta muka dawo, duk wanda ya je jana'izarsa ko ta'aziyarsa sai ka ji yana cewa wane ya riga mu gidan gaskiya. Kinan wannan dalili ne akan cewa duk wanda ke zaune a wannan duniyar ya san cewa gidan da yake ciki ba gida ba ne na tabbas, ba gida ba ne na gaskiya. Akwai gidan gasken a gaban shi yana jiran shi. To a gidan gasken da ɗan adam zai koma akwai wani gida. Wannan gidan shine wa zai siye shi, kuma za ka ji wani gida ne. Wannan gidan da muka yi magana cewa yanzu wa zai siye shi ita ce aljanna. Kalman aljanna mufradinsa Allah ya amfani da shi sau 66 a Ƙur'ani a cikin surori guda 26. Jannatin kuma jam'insa Allah ya amfani da shi so 69 ne a cikin Alƙur'ani. Ba na so sai na kawo ayoyin. Akwai jannataka da kuma jannatika, wannan so biyu ne duka a cikin Suratul Kahfi. Jannatani guri biyu a waje ɗaya Suratul Saba'i, sai jannate ne shi ma Suratul Saba'i. Waliman khafa maqama rabbihi jannatani wa min dunihima jannatani, duka so biyu. Sai wajenal jannataini dan, to haka ma jannataini shi ma haka. Allah maɗaukakin sarki da ya zaunar da Annabi Adamu a cikinta, sai da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa masa cewa inna laka alla taju'a fiha, a cikin wannan gidan ba za ka yi jinwa ba, sannan wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba, wa annaka la tazma'u fiha, a wannan gidan da kake ciki ba za ka taɓa jin kishi ba, sannan wala tadaha, ba za ka shiga hantsi kana neman fafutukar yadda za ka yi ba. Yau ku kulle yadda hankula suka tashi daga jin cewa an ƙara kuɗin man fetur, daga jin cewa kuɗin NEPA ya ƙaru, ga yanayin yadda abubuwa suka zama, saboda yadda gidan duniya yake akwai matsala a ciki. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu raf'il basari ila al-imami fi salati a cikin Bukhari, sannan ya sake buɗe babu salatul khusufi jama'atan wa salla ibn Abbas lahum fi suffati Zamzama wa jama'a Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa jama'a Ali bin Abdullahi bin Abbas wa salla Ibn Umar. Sannan al-Imam al-Bukhari ya kawo shi babu kufran al-ashira wa huwa az-zawj wa huwa al-khalit min al-mu'ashara. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi mai lamba ta 744, yake cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa khasafati shamsu, rana ta yi khusufi ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a zamanin manzon Allah. Fa salla, sai manzon Allah yi sallah ga mutane.
Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ra'ayna ka tanawalta shay'an fi maqamika, mun ga kana sallah ka matsa gaba da sauri, ka kai sura kana so ka damƙo wani abu. Thumma ra'ayna ka taka'ata, sannan sai maka ga ka dawo da baya. Qala, sai manzon Allah ya ce musu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inni uritul jannata, a wannan matsayin da nake muku sallah an nuna min aljanna ne. Fatanawaltu minha unqudan, sai na kai damƙa ina so in danƙo wani inabi, wani hamtsa na ɗan inabi. Lokacin da kuka ga an yi gaba, na yi gaba, to an janye abin ne, an yi gaba da shi. Annabi ya ce, walau akhastu hu, da a ce wannan hantsan na ɗan inabi ƙwaya ɗaya na samu na damƙo ɗaya, la akaltu minhu ma baqiyatid dunya ma baqiyat, da kun ci gaba da cin wannan ƙwaya ɗayan har duniya ta ƙare, ba zai ainihin wato ƙare ba. To wannan shine gidan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Da haka za ku ga Allah yana cewa, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, sai ce fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yi wannan kiran cewa ku shiga cikin bayina, sannan ku shiga kuma ainihin wato aljannata. Wannan aljannan wato Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa tana da ƙofofi, sannan tana da abin da ya shafi sunaye. Tana da ƙofofi, sannan tana da ainihin wato sunaye. Ita wannan aljannan, wannan gidan da yake na siyarwa ne, wannan gidan da yake na siyarwa ne, to tana da ƙofofi. Sannan kuma kamar yadda za mu gani, wannan shine abu na gaba. Wannan gidan na aljanna, wannan gidan na aljanna, kamar yadda muka gani, kamar yadda na faɗa yanzu, tana da abubuwa kamar haka. Tana da ƙofofi. Adadin wannan gidan da ɗan adam zai siya yana da ƙofofi guda takwas ne, yayin da kishiyar ƙofofi guda takwas wuta take da ƙofofi guda ainihin wato bakwai. Kafin mu zo maganan ƙofofi, wannan aljanna ɗin tana da sunaye. Allah ya kira ta da jannatul khuldi, kamar yadda ya ce, qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida lil muttaquna kana lahum jaza'an wa masira. Sannan ana ce mata jannatu na'im, wa ja'alni min warasati jannati na'im. Sannan ana ce mata jannatul ma'awa, indaha jannatul ma'awa. Sannan ana ce mata darus salam, gidan aminci, lahum darus salam inda rabbihim wa waliyuhum bima kanu ya'malun. Sannan ana ce mata jannatu adnin, aljannar zama. Allah ya ce wa'adallahu alladhina wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Sannan ana ce mata darul muttaqina. Allah ya ce wala ni'ma darul muttaqina. Sannan ana ce mata jannatul firdausi, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sannan bayan jannatul firdausi da ake ce mata, ana ce mata al-ghurafa, ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Sannan ana ce mata darul maqam ko darul muqam, alladhi ahallana darul muqamata min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Sannan ana ce mata darul qarar. Allah ya ce ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Sannan ana ce mata darul haiwan, yayin da Allah ya ce wa inna daral akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun, saboda ba a mutuwa a can. Sannan ana ce mata al-maqamul amin, innal muttaqina fi maqamin amin. Sannan ana ce mata maqamus sidiqin, maq'ad sidiqin, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'ad sidiqin inda malikin muqtadir. Da haka gidan da muke cewa wa zai siya shine aljanna. Wannan gidan yana da ƙofofi, adadin ƙofofinsa shine takwas ne. Hadisi ya tabbata, hadisin Utbata bin Amr as-Sulami, manzon Allah ya ce aljannatu laha samaniyatu abwabin wan naru laha sab'atu abwabin.
Aljanna tana da ƙofofi guda takwas, wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Shi yasa za mu ga kowanne Allah ya faɗi cewa yana da ƙofofi ɗin. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumuran. Za a raka waɗanda suka ji tsoron Allah zuwa aljanna jama'a jama'a, Allah ka sa muna ciki. Hatta idza ja'uha, ko da za su zo wajenta, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofinta. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna za su ce salamun alaikum tibtum, amincin Allah ya tabbata gare ku, kukan kun ji daɗi. Fadkhuluha khalidina, ku shiga cikin ta kuna masu dawwama. Yan uwa, wallahi marashin arziki, Allah ya tsare mu, shine wanda sanda za a faɗi wannan kalmar baya gurin. Da haka ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ni, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka. Allah ka sa sanda za a faɗi wannan kalmar, sanda za a ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, Allah ka sa muna cikin waɗanda za a faɗi wannan kalmar lokacin da za a faɗe ta. Allah ka sa muna ciki. Al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗi cewa aljanna tana da ƙofofi guda ainihin wato bakwai a cikin ainihin ko takwas kai a cikin nuni ya sa haka al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Sannan mabuɗin da za a si wannan gidan shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine mabuɗin da za a si wannan gidan. Mabuɗin da za a si wannan gidan kenan, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Da haka za mu ga wannan kalma ta la ilaha illallah Allah ya ta kiranta da sunaye ita ma. Daga ciki Allah ya ce lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء. To mabudin wannan gidan shine la ilaha illallah. Al-mawqi, inda za a haɗu, al-mawqi wajen haɗuwar shine kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a suratul Mu'min. Allah bayan ya faɗi sufofi guda 10 a suratul Mu'min ya ce qad aflaha al-mu'minuna, masu imani sun rabauta, Allah ka sa mana ciki. Alladhina hum fi salatihim khashi'una, wanda suke da khushu'i a sallar su. Ka samu natsuwa ta gangar jiki sannan ka halatto da Allah sanda duk zaka yi abu. Walladhina hum anil lagwi mu'riduna, wa inda suke kauda kai akan lagau. Walladhina hum lizzakati fa'iluna, wanda suke ba da zakka. Walladhina hum li furujihim hafizun, wanda suke tsara farjin su. Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ya ce famanibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Sai ya ce walladhina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un walladhina hum ala salatihim ko ala salawatihim yuhafizun. Sai ya ce ulaika humul warisun, wa'annan su ne wa'anda za su gaji alladhina yarisuna al-firdaus, wa'anda za su gaji firdaus, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikinta. Da haka wannan shine. Sannan abu na huɗu bayan wato wajen haɗuwar da kuma sa hannun shine wato alfirdausil a'ala. To abu na gaba, wannan gidan kuma nau'ul bina, wani irin nau'i aka yi wannan gidan na gini? Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya yi bayani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa irin nau'in ginin da aka yi mu wannan ainihin wato gidan. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani. Hadisin Abu Musa a Sa'idin al-Khudri, manzon Allah yake cewa inna Allah khalaqa jannata adni, Allah shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, Allah shi ya gina ta da hannunsa, labinatan min zahabin wa labinatan min fidda. Yan uwa, wannan gidan bulan da aka yi ginin da shi fa bulo ne na zinari da bulo na azurfa. Sannan waje alamilataha almiski, idan aka ɗauko bulan zinari aka ɗauko bulan azurfa, abinda ake sawa a matsayin simintin da ke riƙe wannan bulan na zinari da bulan azurfa shine fa simintin kenan, almiski ne. Sannan wa turabaha, Turɓayar gidan azza'afaran ne. Sannan wa hasba'aha, yan ƙananan tsako wanda aka kawo aka sa a wannan gidan shine al-lu'lu'u. Lu'ulu'u ne aka kawo aka sa a wannan gidan. Lu'ulu'u shi aka kawo aka sa a wannan gidan. Lu'ulu'u shi aka sa. Sun maƙala, sannan Allah ya ce laha ga aljanna ta kallami, yi magana. Da aljanna ta za ta yi magana sai ta ce kad aflaha almu'minuna. Faqalatil mala'ika, da mala'iku suka leƙa suka ga abin da Allah ya tsara a ciki sai suka ce tuba laki manzilul muluki. Gaskiya kan wato aljanna ta yi daɗi a wajen matsayin wajen zama na masu mulki. Da haka can ne Allah ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. To wayannan su ne abubuwa kamar haka. Sannan wannan gidan da Allah subhanahu wa ta'ala ishe lawa zai siya, faɗinsa ya faɗinsa yake. Allah ya faɗa mana faɗinsa a cikin suratu Ali Imran da wasu gurare da dama cewa faɗinsa ya kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana, yana ce mana wasari'u, ku yi gaugawa, ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga ainihin wato wata irin gafara daga wajen Ubangijinku, gafara daga wajen Ubangijinku da kuma aljanna wacce faɗinta shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin, ku yi gaugawa wato daga wajen neman rahama daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu, aljannar da faɗinta ya kai sammai bakwai da ƙasai bakwai, wanda aka yi tattali ga masu tsoron Allah. Jama'a, menene kuɗin saman kuɗin da za a siya da shi? Shine Allah tushrik billahi, kada ka kuskura ka haɗa Allah da wani a wannan duniyar. Da haka za mu ga ƙur'ani Allah yana faɗa mana gurare da yawa, yana ce mana wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, ku haɗa Allah da kowa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kada mu kuskura mu bauta wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine saman ɗin. Da haka mau'idul istislam, wajen da za a haɗu a miƙa maka wuya akan abin da wato ka ba da kuɗin nasa, shine yawmal qiyama, ranar alƙiyama ne. Da haka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana hatta a cikin suratu Qaf da wasu gurare da dama cewa wajen da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mau'idin inda za a ainihin wato haɗu. Allah ya faɗa mana ya ce yawma naqulu li jahannama, ranar da za mu ce wa jahannama halim talata, ko kin cika? Wata ƙula tana cewa hal min mazid, ko akwai ƙari kuwa? Haka za a ce hal min mazid, ko akwai ƙari kuwa? Haka za ta faɗa, hal min mazid, ko akwai ƙari kuwa? To da haka za mu ga cewa nan ne wajen haɗuwar da za a miƙa maka abin da aka yi cinikin da kai. Sannan wannan gawa yake ɓanta? Ga masu tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, za a kusanto da aljanna ba ta da nisa ga inda suke masu tsoron Allah ne. Allah zai ce hadha ma tu'aduna, wannan shine abin da aka yi muku alƙawari, li kulli awwabin, ga duk wanda yake komawa zuwa ga Allah, hafizin, mai kuma kiyaye dokar Allah ɗin. Sai ya ce man khashiyar rahmana bil ghaibi, duk mutumin da ita tsoron Allah a ɓoye, waja bi qalbin munib, ya zo da zuciya mai komawa zuwa ga Allah, za a ce udkhuluha bi salam, ku shiga cikinta da aminci, zalika yawmul khulud, wannan ita ce rana ta tabbata, lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so a cikinta. Sannan waladaina mazid, Allah ya ce a wajenmu akwai kuma ainihin wato ƙari, wanda ƙarin shine ganin Allah subhanahu wata'ala. Da haka ina ma 'yan uwa fatan alheri da ni da duk wanda yake Ba da lokacinsa da kuɗinsa da tunaninsa don addinin Allah ya ci gaba. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gida Allah ka sa mu ainihin wato samu damar siyansa. Da haka wanda za su ba da kuɗi suna so su siye wannan gida ɗin, a irin hanyar addini ya kamata su ba da kuɗinsu. Amma wanda suke ba da kuɗinsu ta hanyar ashararanci ga mawaƙa, ga duk wani wata aikin ɓanna, to wannan gidan ba su shirya mallakarsa ba. Shi yasa za mu ga hatta abin da ya shafi harkar addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a suratul Tauba, lokacin da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko annabinsa da shiriya, wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi. Kafin ya faɗi wannan sai da ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, kafirai suna so sai sun bice hasken Allah da bakunansu, amma wa ya aballahu, shi kuma Allah ya ƙi, illa an yutimma nurahu, sai ya cika haskensa, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun ƙi. Sai ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi. Allah shine wanda ya aiko annabinsa da addinin gaskiya don ya rinjayar da shi akan kowane addini, walau karihal kafiruna, ko da ko kafirai sun ƙi. Ku duba za ku ga cewa abin da ya biyo baya bayan ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhban, da kuma malaman Kiristoci, Allah ya ce la yakuluna amwalan nasu bil batili, suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Sai ya ce wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna kange mutane daga tafarkin Allah. Sai ya ce walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata, ku duba ku gani, wanda suke ɓoye zinari da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita dan addinin Allah ya ɗaga. Fa bashirhum, Allah ya ce a musu bishara, bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi. To rashin ɗaukar kuɗi a bayar da infaƙin su ta hanyar Allah, wallahi yana cikin abin da ya ja mana matsalolin da muke gani yanzu. Sannan za mu ga cewa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗar irin wannan a cikin suratu Muhammad ko suratul Fatihi a ƙarshe-ƙarshe, Allah Maɗaukakin sarki abin da ya faɗa, sai da ya faɗa cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi, sai ya ce wa kafa billahi shahida. Bayan da ya ce wa kafa billahi shahida, cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, sai ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wajen yabtaguna, suna neman falalan Allah da yadda Allah. Kowa ya sani a waccan ayar da ke suratul Hashri, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya fito da abin fili, ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Kaga lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, an fitar da su daga gidajensu, sannan aka ƙwace musu dukiya, suka haƙura suka rasa ta dan addinin Allah. Sannan haka idan muka kalli suratu Saffi, za mu ga da Allah ya ƙara magana irin wannan maganar da ya faɗa a nan, ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Sai ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna. Me ya biyo baya bayan wannan? Za ku ga akwai maganar ɗaukar kuɗi a bayar. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, hal adullukum, shin bana shiryar da ku ba, ala tijaratin, akan wani kasuwancin da tunjikum min azabin alim, zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Wani irin kasuwanci ne? Kamar mutane sun ce Allah eh faɗa mana kasuwancin da idan muka yi za mu tsira daga azaba mai raɗaɗi. Sai ce na farko tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da annabinsa. Sannan wa tujahiduna, za ku yi jihadi fi sabilillahi, dan addinin Allah ya daga. Wanda ya ɗauki kuɗi ya ba mawaƙi, shi ma ya san ƙarya yake, ba yayi ba ne dan addinin Allah ya ɗaga. Bi amwalikum Wa anfusikum, za ku yi da dukiyarku, sannan za ku yi da kanku. Shi yasa Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Wannan shi yafi muku zama alheri da kun san abin da za ku tarar mai kyau na sakamako a wajen Allah. Kishiyar wannan, wanda suke ɗaukar kuɗinsu su bayar ta hanyar da ba ta addini ba, wallahi shine mafi sharri a gare su da sun san abin da za su tarar na sakamako a wajen Allah. Shi yasa ya ce yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin, sannan ya shigar da ku aljanna da tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, wa masakin tayyibatan fi jannati adni, sannan zai zaunar da ku wa masakina, sannan da guraren zama a cikin ainihin wato aljanna ta dawwama. Haka ya faɗa, fi jannati adn dalikal fawzul azim. Wannan shine rabo wanda yake babba. Allah ka sa muna cikin wanda za su samu wannan rabo babba din. Da haka wannan gidan na siyarwa sunansa shine ainihin wato aljanna. Adadin ƙofofinsa, ‘yan uwa, guda takwas ne. Mabuɗin wannan gidan shine la ilaha illallahu. Wajen haɗuwar da sa hannu shine alfirdausul a'ala. Nau'ul bina, irin nau'in ginin da aka yi ma wannan gidan shine labinatun min zahabin wa labinatun min fidda. Gini ne na bulo, bulan na zinari da kuma bulo na azurfa. Almasaha, faɗin wannan gidan shine ya kai faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Kuɗin sa shine kakka kuskura kai shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wajen da za a haɗu a miƙa maka abin da ka bayar shine ranar alƙiyama. Wannan gidan gawa yake ɓanta? Ga masu tsoron Allah yake ɓanta. Da ni da ku da kuke ba da lokacin ku wajen ku saurara, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka sa muna da rabo a wannan gidan. Wannan ita ce takaitaccen nasiha da zan yau a wannan wayewar garin. Allah ka yi mana albarka ga baki ɗaya. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.